Manzo Allah ya kafa mana doka guda biyu, ya mana bayanin matsaloli guda biyu. Duk gidan da yake akwai kare a cikinsa, mala'ikan rahama baya shiga. Da haka idan da kare ko karnuka a gidanka, to ka sani cewa ko ranar mutuwarka ta zo, wallahi mala'ikan rahama bai zai shiga ba. Wannan kaɗai ya ishe ka bala'in riƙe kare. Wani bala'i na riƙe kare shine manzo Allah ce duk mutumin da ya riƙe kare kullun duniya, sai ya ajiye kare a gidansa, kullun duniya sai an cire masa ƙiraɗi guda a cikin ladansa. Ƙiraɗin nan kuma, ka san dutsen Uhud ko? Ka san dutsen Uhud? Duba girman dutsen Uhud. To misalin ƙiraɗi kenan. To wani sallah kai da zaka samu wannan tarin lada? Wace sadaka kai da zaka samu wannan tarin lada? Wani taimako kai da zaka samu wannan tarin lada? Jama'a, ajiye kare a gida bala'i ne. Ajiye kare a gida masifa ce. Ajiye kare a gida wato barna ce. A kare yana cin ladan mutum ne fa. Wannan in ma kana yin aikin ladan, ya ta cinye maka ladan sallanka karen gidanka, ya ta cinye maka ladan sadakanka karen gidanka, ya ta cinye maka ladan biyayyanka ga Allah karen gidanka. Da haka a kiyaye dangane da ajiye kare a gida. Kuma illolin ajiyar kare a gida su ne kamar haka. Na farko dai akwai cutar da mutane da yawa. Wasu daga cikin karnukan da ake ajiyewa a gidaje akwai cutar da mutane. Duk matar da ta zo wucewa karen na ya mata haushi, wallahi sai Allah ya rubuta maka alhaki. Duk yaron da ya zo ya kasa wucewa ta ƙofar gidanka saboda karen gidanka, wallahi Alhaji sai Allah ya rubuta maka alhaki. Duk wanda ya zo wucewa sallah asuba ya karenka ya tsoratar da shi, wallahi sai Allah ya rubuta maka alhaki. Yanzu a nan ƙasar, ina ƙasar Masar ne, satin nan aka buga a jaridun ƙasar nan gabaki ɗaya, wani kare ya kashe wata babban likita. Abin mamaki, kare ya kashe mutum kamar yaya? Mace ce likita, ta fito tana tafiya, sai kare sai ya haushi, sai ya bi ta, sai ta ruga da gudu, sai ta faɗi. Tsabar tsoro da firgita da wannan karen da ta faɗi kawai sai zuciyarta ta buga, ana kai ta asibiti, kawai ta faɗi ta mutu. Kare ya kashe ta. Yanzu mai wannan karen me zai ce wa Allah? Ni na san mutumin da wani malaminmu ne a wani gari, na san shi da kullum yana fita ƙarfe 4, ƙarfe 4:30 yana zuwa masallaci da wuri. Liman ne, malami ne, yana darasi, yana fita yana zuwa masallaci. Wallahi kare ne ya kashe shi. Yana fita ya je sallah asubahi, hanyar da yake wucewa ba yanda zai, akwai wasu karnuka da wani mutum ya ajiye, wato karnukan nan haushi suke, kullum yana tafiya da itace da sanda. Amma wallahi wata ran da karen nan ya zo bi shi da gudu da sandan a hannunsa, sai da ya kama masa agara, ya riƙe masa agararsa. Daga wannan agarar da ya riƙe masa aka kai shi asibiti. Wallahi azimu malam, haka ya mutu, ya sa masa guba. Malam, masu ajiye karnuka suna cutar da mutane da yawa a wasu wurare. Idan mutum ya ajiye kare ne na gadi, ya masa ɗaki ya ajiye shi. Idan dare ya yi, daidai lokacin da ya san cewa mutane sun gama wucewa, sai ya saki karensa ya tsaya a iya ƙofar gidansa. Amma wallahi idan innocent wanda bai san hawa ba, bai san sauka ba, ya zo wucewa, karenka ya masa haushi, to ka shirya amsa da zaka bayar ranar tashi alƙiyama. An ba da dama ajiye kare na kiwo. A da suna tafiya suna yin kiwon dabbobi, wannan ya halatta, ko gadin kaman kayan abinci, ko gadin wata dukiyar mutum. Akwai kare wanda ake mu'allam, aka koyar da shi, an koya masa yadda ake yin gadi din, wannan babu laifi, ana iya ajiye shi. Amma duk karen da ba wannan ba, yanzu kare na alfahari, mutum ya je ya sayo karen da ka zo ka ajiye shi, komai ma bai sani ba, jakin kare, mahaukacin kare, yana zaune a ƙofar gidanka, bai da aiki sai haushi. Wannan shine karen gadi? Shine karen gadi, haushi ko tsoratar da mutane? Karen da in aka zo aka saita shi da kibiya za a harbe shi. Wanda ya zo shigan gidanka harbe shi zai ya shiga gidanka. Wanda ya zo shigan gidanka zai iya ba shi guba isha, saboda ba kare ne wanda aka karantar da shi, trained dog ba, da sauransu. Sannan irin ɗabi'ar da muke ta Turawa ta riƙe karnuka, mutum ka ga yana mutunta kare, yana fifita kare, fa ƙazantacciyar dabba ce. Kare fa ka sani cewa ko sallah kake, kare zo wuce ta gaban ka fa, sallah ka bakin kare, sallah ka fa ta lalace. Manzo Allah ya ce alkalbul aswadu shaytanun. Musamman a cikin karnuka ba mugun kare irin bakin kare. Manzo Allah ya ce bakin kare shedan ne, bakin kare shedan ne. Idan ya wuce ta gaban ka kana sallah, sallah ka ta lalace, sai ka maimaita sallah.
Amma kaga mutum ya ɗauki kare yana yawo da shi, ya sa shi a gaba. Kaga mutum ya ɗauki kare a daidaita sahu ya ɗora shi a cinyarsa. Kaga mace tana mu'amala da kare. Malam, akwai matan da yau karnuka suke saduwa da su, kare yana saduwa da ita. Wai su sun ɗauko rayuwar Turawa. Ba kwa tattara kayan ku tafi ƙasar Turawa. Ko ga mutum ya zo da ido na ga wani mutum wata rana ya tsaya sai wa karensa suwan wata, irin ruwan nan na roba, ya saya yana bulbula masa, wanda kila uwarsa da take kwance a gidansu, wallahi tallahi bai sai mata wannan suwan wata din ba. Ba mamaki. Kare yanzu yana da mutunci a duniya, har abincinsa ake sayarwa a manya-manyan sto, ya fi abincin mutane tsada. Da haka ya kamata musulmi idan zai yi mu'amala da kare, to ya san me shari'a ta ce akan kare. Ina ba ku haƙuri akan wannan karatu, ina daɗa jaddada muku, ku riƙe son Annabi, ku riƙe dokar Annabi akan fifita son ranku da son zuciyarku. Ai zamani ya zo da shi, ai Turawa suna yi, ai wane ne suna yi. Wai mutum ya zo yana musulmi ya yi katon gida mai kyau, kawai sai ya zo ya kashe gidansa, ya je ɗauko kare ya ajiye shi a gidan. Kaga mutum yana yi wa karen gidansa hidimar da baya wa uwar da ta haife shi. Wallahi wallahi ya siyo karen nan sama da watakila motar, sama da motar da kuɗin motar da yake hawa, ko sama da motocin wasu. Kaga mutum yana yi wa karensa hidima sama da yadda yake wa masallacin unguwarsa hidima. Kaga mutum yana da yan uwansa dangi talakawa, suna cikin talauci, suna cikin buƙata, billahi azimu, amma ana kashewa karensa kuɗin da baya kashewa dangin uwarsa ko dangin kaza ɗinsa. Wannan ba daidai bane. Ɗabi'u da muke da shi na ɗaukan karnuka da mu'amaloli da karnuka suna cizon mutane, suna sa musu haushi a unguwa, suna tsoratar da su, wannan ya saba shari'a. Wanda zai zauna lafiya shine ya sa karensa a cikin ɗaki, ka bar shi a farfajiyar gidanka, da ya ji ana hauro katanga ko ya ga wani ya hauro, ya ta maka haushi, yana cikin gidanka. Amma ka zo ka ajiye mutane kare a ƙofar gida, ya bi mota da gudu, ya bi mai keke da gudu. Wani mai keke mala ya taho da keken sai ya tsaya yana walalai walalai, karen nan ya biyo shi, ya yi ƙoƙarin ya gudu, ya zai ya wuce kare? Kuma shi sharrin kare agara yake kamawa, in ya zo kamawa sai ya kama maka agara kafanka. Duk wanda ya riƙe ma agara, ina zaka je? Ba inda zaka je. Da haka ya kamata mutane masu mu'amala da kare ku yi ƙoƙari ku tuntuɓi malamai, ku tuntuɓi shari'a, don kada ka je ka tara wa kanka bala'in da karen gidanka zai hana ka shiga aljanna. Ina tunatar da ku hadisin da ya ce duk wanda ya ajiye kare ana ɗiban ladansa kamar ƙiraɗi tari guda. Dubi dutsen Uhud, kamar dutsen Uhud ana ɗibansa, mislul jabalain al-azimaini, manya manyan duwatsun haka annabi ya ce. To kana da ma wannan ladan da za a ɗiba? To wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, hoto. Manzo Allah ce duk gidan da yake akwai hoto a rataye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, innal mala'ikata, lalle mala'ikun rahama ba sa shiga gidan da yake an rataye hoto. Enlargement ɗin babanka, enlargement na shugaban ƙasarka, na gwamnanka, na ciyaman ɗinka, na sanatanka, na malaminka, na waye. Jama'a, haramun ne rataye hoto a bango a gida. Amma malamai sun yi sauƙi, za a iya sa shi a ƙarƙashin kujera, za a iya sa shi a buhu ajiye, an tashi dubawa a duba, za a iya sa shi a album a rufe shi. Amma hoto a falon matarka, hoto a falonka, hoton babanka, hoton kakanka, hoton wani abokinka, hoton kaza, wani abu ma hadda ma wato ƙauyanci da rashin wayewa. Yanzu wani zuwa ya lokacin da isa samartaka, da shi da matarsa sun yi irin wato rayuwar samartaka ɗin, sun ɗauki hoto, ya rungumo ta haka, ita ma ta rungumo shi, suka je suka ɗauki hoto. Wai shi wannan ilaji ma wai je sa a falon gidansa. Yayan suna gani suna cewa ashe babanmu ɗan iska ne. La ilaha illallah. Kaga kamar ya, saboda shi yaron wannan zamanin mai tarbiyya ya san cewa namiji ya rungume mace, ya kama mace, sunansa mai iskanci. To kuma gashi ubansa ya rungume wata, ai a lokacin watakila uwar bata zama matarsa ba, ya rungume ta, shi ne yake buga misali ya ce ashe babansu dan iska ne. Abinda kwakwalwarsa ta bashi kenan. Don haka kada ku rinka zuwa kuna rataye hotunan ku ko hotunan gwamnonin ku ko shugabannin kasan ku ko hoton waye ma. In dai akwai hoto a falonka a gidanka, wallahi annabi ne ya faɗa, mala'ikan rahama baya shiga ciki. Kuma wannan hadisin na Bukhari ne, kuma hadisin na Muslim ne. To kaga wannan doka ce annabi ya kafa. To ana son alamar imani ka fifita wato abinda Allah yake so, ka fifita abinda Allah yake so sama da abinda zuciyarka take so. Kana son ka rataye hoto a gidanka, ka tuno annabi ya hana rataye hoto. Kana so ka rataya ainihin wato ka ajiye kare a gidanka, ka sani cewa annabi ya hana ajiye kare da illolin.